أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله السميع العليم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka yi magana a jiya cewa tattaunawa mu ta zamo cikin ibada ta azumi da kuma abin da yake da alaƙa da ita. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara cikin nufinsa muka halarci wannan wata mai albarka, da kuma irin bisharar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi ga waɗanda suka azumci wani yini ma ba Ramadana ba, mai ballantana Ramadana, da irin alkawarin da Allah Maɗaukakin sarki yayi na tattalar ƙofa sukutum da guda ga waɗanda suka aikata azumi don shiga cikin aljanna. Wannan yana nuna ibada ce da take buƙatar shiri da kimtsi don aiwatar da ita. Haka abubuwan da mai neman wannan rahama da gafara zai tattala lokacin da Ramadana ya taho shine ya tattali abubuwa guda huɗu. Na farko, imani. Na biyu, ilimi. Na uku, lafiya. Na huɗu kuma dukiya. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mutum ya yi wurwurinsu lokacin da Ramadana ya tunkaro, zai shiga Ramadana da su. Me yasa zai tattali imani? Shine sharaɗi na farko na karɓar ayyuka, musamman shi kuma Ramadanan Allah Maɗaukakin sarki ya gwama wajabcinsa da imani, cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Cewa shi azumin an farzanta shi ne ga waɗanda suka yi imani ga Allah subhanahu wata'ala. Ashe ba zai zama wajibi a kanka ba a lokacin da baka cikin musulunci. Yana daga cikin sharaɗi na azumi mutum ya zama musulmi, sannan ya zamo baligi, sannan ya zamo mai hankali, sannan ya zamo mai lafiya ko mazaunin gida, sannan azumi yake zama wajibi a kan shi. Kenan ana buƙatar mutum ya tattali na imani, wanda za mu yi magana akan imanin. Kuma haka a cikin azumin neman ladan ma a cikinsa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa yake man kama ramadana imanan wa ihtisaban. In ana neman tsayuwa a cikin Ramadanin sai aka ce sai kana mai imani. In ana maganar azumin sai ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban. In kai azumin ma sai kana da imani. Haka akwai buƙatar tattalin imani kafin ka samu ladan da ake buƙata a cikin Ramadana. Abu na biyu banda imani shine lafiya. Azumin Ramadana ba za a yi ba, ibada ce da da lafiya ake yin ta. Shi isa ma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa an kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Shi mara lafiya ko wanda yake halin tafiya zai ci ne sai kuma ya rama a cikin wasu kwanukan ba Ramadana ba. To tattalin lafiya shine wanda yake da wani ciwo ko wata larura wadda za ta iya hana shi yin azumi, to yana kansa ya datse wannan larurar da dukkanin hanyoyin da ake iya kare ta, maimakon ya kalanta ko ya fatanta don kwaɗayinsa da rahamar Allah, sai ya zama cewa kamar wata garaɓasa ta zo, hadari ya haɗu, jida ta haɗu da Allah zai saukar da ruwa, sai kuma mutum ya yi ma kansa wani abu da zai iya hana shi yin shuka ko zuwa gona da gangan, ya zalunci kansa. To kamar haka ne, jidan Ramadana ta taho, sai mutum ya yi tattalin abin da duk zai iya bashi lafiya, abin da duk ya san yana iya tayar masa da wani ciwo ko wata larura da za ta iya hana shi azumi, sai ya tattali maganin wannan abin.
Ya nisanci wannan abin. Saɓanin abin da muke yanzu. Tun zai zama yana da lafiya, amma in Ramadana ya zo sai zama kamar kala yake, tana gina tunanin wahala ta zo, tsanani ya zo masa, sai ya ɗora ma kansa ciwo. Da yawa wani sai ya ce yana da ciwon da zai hana shi, ko wani ma ya ce yana da ulcer, ko yana da kaza, maimakon ya yi tunanin yanda zai iya morar wannan sai ya hana ma kansa yin wannan azumin, ko ya ƙirƙiri wata tafiya ko wani abu da zai zama dole sai ya samo wa kansa. To ko da kana da halin ramawa, mu sani cewa wanda ya rama wani azumi a Ramadan a wani watan ba Ramadana ba, sunansa ya rama azumin Ramadana, amma ladansa kuma ba zai kai ladan wanda ya azumi a watan Ramadana ba. Ko da 60 60 zai ta yi a wani watan, ba za su kai ladan da za a bashi a cikin Ramadana ba. Da haka tattalin lafiya wajibi ne akan wanda yake fatan samun lada a cikin Ramadana. Sai ilimi. Me yasa ake son ilimi yanzu? Ba wata ibada da za ta karɓu sai da iliminta. Domin Ramadana ya tattare rukunan musulunci baki ɗayansu a ciki. Don haka abin da yake kanka shine ka tattali ilimin da za ka yi. A cikin Ramadan akwai imani da muka yi magana a farko, to kuma rukunan musulunci shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan shine na farko. Sannan akwai sallah. A cikin Ramadana din akwai sallah. Shi yasa ka ce man qama, tsayuwar da ake nufi tsayuwa ce ta yin ibada a cikinta. Sannan a cikin Ramadanan akwai azumin shi kansa a cikin Ramadanan, yin azumin shi ma Ramadanan ne a ciki. Sannan a cikin Ramadanan akwai kuma aikin haji ko umara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda yayi umara a cikin Ramadana za a bashi ladan kwatankwacin aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan a cikin Ramadanan akwai kuma zakka. Me zakkar? Shine ƙarshen sa akwai zakatul fitr, a cikin sa kuma akwai ciyarwa. Shine gaba ta hudun, wato za a shiga Ramadana da me kuma? Da ilimi, da dukiya. Me ake nufi da dukiya? Za a tattali dukiya a cikin Ramadana ne irin yadda muke tattala? Kamar yanzu Ramadana ya taho, sai kasuwanninmu da ake sai da kayayyakin abinci da kayayyakin sha da kayayyakin tanɗe-tanɗe sai su cika da mawadata, ana zuwa a yi ta loda, a yi ta siya. Ka ƙaddara cewa shela aka yi, ga watan cin abinci ya taho, ga watan da za a ci abinci. Kamar da duk ba a cin abinci, yanzu ne za a zo a ci. Sai ya zama muna tattala ne don cin mu, ba shine abin da ake nufi da tattalar dukiya ba. A Ramadana abin da ake nufi shine so ake ka tattali dukiyar da za ka iya ciyarwa a cikinta. Ka tattali dukiyar da za ka sai Ramadana. Wanda ya shayar ko ya ciyar da mai azumi guda ɗaya, za a ba shi ladan azumi ɗaya. Idan ka ciyar da 10, za a baka ladan azumi 10. Idan ka ciyar da 30, kana da ladan azumi 30. To wannan ake buƙata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance mai yawan yin kyauta da baiwa. Amma idan Ramadana ya zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo kamar wani jijjigen hadari da ke watsawa akan gonar masoyin Allah da maƙiyin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyautarsa sai ta yawa a cikin Ramadana, har ba da dukiya yake a datse nan hanya, ya ce duk wanda ya bullo ka bashi, kai ma tsaya can, duk wanda ya bullo ka bashi, har sai ka ƙarar da dukiyar da take hannunka. Me ake fata shine ga watan ya zo, buri ake a ciyar a cikinsa. Shi isa ma idan mutum ya karya azumin da gangan, daga cikin abin da ake so a nuna masa shine sai aka ce kafararsa shine ya yi azumin guda 60. Ba zai iya ba, ya ciyar da mutum 60. Kenan a ci ciyarwa a ciki. Don haka da ciyarwa da ‘yantawa da bayarwa tana cikin abin da ake buƙata a cikin Ramadana. Da haka ‘yan uwa, waɗannan abubuwan guda huɗu sai ya zama dukkanin wanda yake neman Ramadanansa ta zama karɓaɓɓiya, to ya tattali waɗannan abubuwan, ya yi aiki da su a cikin Ramadana. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara wannan ibada tamu ta zamo karɓaɓɓiya, mu yi ta irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma ya yarda da ita. Allah ya hore mana, ya yassare mana, ya ɗauke mana kunci da matsi da fitintunin rayuwa baki ɗaya, ya dawo mana da zaman lafiya, wadata da kwanciyar hankali a ƙasashenmu da gidajenmu baki ɗaya. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.